Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ‘yan uwana, ku sani a wannan maudu'i da muke kansa na dangane da abin da ya shafi 'yan siyasa. To, 'yan siyasa, yau ka kai matsayin da idan ka riga ka hau kan wannan kujera, ba ruwanka da komai. Wallahi malam, akwai wani mutum ma da ya taɓa ce min wai shi yana ma tunanin kuwa wai anya kuwa wai mutuwan nan kuwa da ake cewa a mutun nan a tashi ko anya gaskiya ne? To malam, kai kaɗai ne aka ɗauke ranka. To sai ya zo ya zama kuma wai bayan kai kaɗai da aka ɗauki ranka, an kai ka kabari ka mutu, abubuwa nawa ne waɗanda suka zamanto cewa in har an kai ka ka zama wannan ƙasar za su zamo kai, aƙalla za a samu tsutsotsi a jikinka da za su tashi guda nawa? Duk a ya ce qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum. Dan uwana, ka je ka bibiya Alqur'ani. Fa sayaquluna man yu'iduna qul allazi fatarakum awwala mara. Kai ne kake ganin mai da kai wani sabon abu ne. Shi Allah babu wani sabon abu a gunshi, komai yayi shi yana tafiya daidai. Kai ne kake ta saka kanka cikin ruɗani. Ko gini ne ko wani abu ya lalace, gyaran baya kai farkon yin wuya. To farkon halittar ka bai wa Allah wuya ba sai tashin ka. Yan uwa, ku ji tsoron Allah. Wallahi inda mai tunanin cewa zai gudun ma Allah, kaga mutuwan nan da ake ta yi tun kana jin labari, kana zuwa kana raɓukewa, ana leƙawa kaga anya yau ba da kai za a je kabarin nan ba, kana satan jiki, iyayenka ba su sani ba, ka tafi. Za fa a zo a waye gari yau fa kai ake faɗan mutuwar ka. Dan uwana, ka ji tsoron Allah. Amma baka ji tsoron Allah ba, ka ji tsoron kabari da mutuwa. Malam, tashi gaskiya ne. Iza kunna iza man nakira qalu tilka izan karatun kasira fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisahira. To ƴan uwana, maudu'in mu na kan wannan masu mulki mun zo da shi ne dangane da ƙarashin karatunmu dangane da abin da ya shafi wata mai mulki wanda take da suna Balkisu. To wannan Balkisu an ta kasance lokacin da Annabi Suleimana ya yi aike zuwa gare ta. A'a, to ɗan aiken ya je, kuma da ya je ta saurare shi, kuma yaya ta karɓi saƙon, sannan kuma yaya saƙon ya kasance? To wannan shine amsar abin da muke son masu mulki su fahimta. Idan wata matsala ta fito ‘yar ƙarama, ai ƙoƙarin liƙe ta. Ba cacan baki ba ne, amfanin 'yan majalisu kenan, wa shawirhum fil amri. Saboda haka ai ka ga menene yake, ai ka ga menene, fanzur ma za yarji'una. Kaga yayi saurare zuwa ga wannan al'amari wanda ya kasance za je ya kai, kuma yayi saurare akan abin da za ta faɗa. Kaga lokacin da ya kai wannan leta ta amsa, kuma ta kwamin ta tabbatar da cewa ta gani, me ya faru? Kaga abin da ya faru a nan shine ta dawo ta ce qalat ya ayyuhal mala'u, ta ce inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ƙarshe dai, ƙarshen aya wannan leta ya ce Allah ta'alu alayya wato ni musulmina. To kaga ƙarshen aike kenan. Saboda haka ta karanta, ta karɓa, saƙo ya isa. To me ya faru? Ta tashi ta karanta, ta ga wannan leta, ta tara jama'anta gabaki ɗaya, ta yi shawara da su, ta ce musu ga abin da ya faru. Ƙarshen al'amari har ta zo ta yi shawara da su, wa shawiruhum fil amri, a cikin dukkanin al'amarin da za ta yi dama tana shawara da su kamar yadda ta faɗa. Kaga daga ƙarshe bayan wannan lissafi ya je mata, ta karanta, ta fahimci wannan abu, bata yanke hukunci ba. Kaga daga ƙarshe ta san da duk wani abu na yaƙi da ta mallaka, amma sai ta zo ta ce ma kuntu qadi'ata namran, ta ce hatta ta shahadu. Ban kasance ina yanke hukunci da karin kaina ko da kaina hatta ta shahadu na, har sai na samu na yi shawara da ku. Kaga fa ba za ta iya ba. Amma an yi wani mai mulkin mu a nan Najeriya wanda saboda tsabar tsauran ra'ayi na bala'i irin nasa, da ya zo ma shi ya fara janye tallafi. Ka san da yake su masu uwa a gindin murhu ne, kullum a cikin ai musu uzuri ake.
An yi wani mai mulki a baya, mai naira 35 ya ƙara, aka dinga zanga-zanga. Amma su da suke 'yan gata ne, wanda suke sa a yi zanga-zangan suna jikinsu suna tsotsa, sai suka ta danna mutane da baki, a yi musu uzuri, a yi mashi uzuri, mutum ne wanda ya kamata a yi masa uzuri, mai adalci ne. Ina adalcin yake? Mu dai ba mu gani ba. Tunda duk wannan masifan sos ɗin mulkin shi ne. Ni har yanzu ban ga laifin wannan wanda yake kan yanzu ba, komai shi yayi. Inda wani abu bako sai a gaya mana. Saboda inda mai mulki na baya ya ijiye, nan na gaba yake ɗorawa. Da adalci ya zo ya samu zai dasa. Ana ta matsa mutane, ana ta matsa mutane, wai ana ta cewa wai a yi masa uzuri. To a yi masa uzuri na me? Wannan uzuri za mu yi masa bayan wannan bala'in da ya jefa mu? Duk wanda ya jefa wannan mutane da ake mulka cikin wannan masifa, Ubangiji ranar tashin alkiyama ka hana shi ganin fuskar Muhammadin Rasulullahi. Allah ka haɗa shi ƙiri da ƙiri da wuta. Yanda ya hana mutane zaman lafiya da yunwa da ƙishin ruwa, in dai da saninsa, to Allah shi ma ka hana shi zaman lafiya ranar gobe alkiyama. Saboda haka wannan kisa akwai sauran kissosi da yawa da muke so masu izina, waɗanda ya kamata masu mulki su dinga iyakacin ƙoƙarinsu wurin tabbata adalci da gaskiya da riƙon amana wurin mulkin su, don samarwa da mutanen da suke mulka sauƙi da sassaucin rayuwa. Domin za ga mutum duk ya firgice, ya shiga musifa malam. Mutum duk ya firgice, yadda ka san yana kabari ana masa tambayoyi, ko kuma yadda ka san wanda ya mutu da sauran ransa aka ce a zaƙulo shi, ana cikin binne shi aka ga yana motsi, aka ce a fito da shi. Ko aka gani ya gigice, ya shiga musifa saboda yunwa. Dan Allah, dan Annabi, ku ji tsoron Allah. Saboda haka za mu dakata akan wannan kisa, sai kuma zuwa gaba idan Allah ya kai mu karatunmu na gaba, za mu yi ƙoƙari mu ga yadda za mu ci gaba da amfanar da wannan abubuwa domin mu samu mafita. Kuma muna nan muna ta addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya.